Assalamu alaikum mutanen Najeriya da kewaye. Sunana Dr. Muhammad Sudan, wanda ku fi sani mai sirrin ma'aurata. Ina muku fatan alheri. Da farko ya kamata maza ku san muhimmancin matayenku, saboda a duk zarar da kuka san muhimmancin matayenku sai ga ƙauna tana shiga, sai ga mace ba ta ƙuncin rayuwa. Ya kamata mu dinga tausaya musu, mata iyayenmu ne. Mace na ɗaya ba ta kasuwanci, ba neman kuɗi take ba. In ba mu tallafa musu ba, wa zai tallafa musu? Karan kanka in ka fita kasuwa, in ka kalli abin irin shafe-shafe, irin su sabulu na dilkan nan da irin humurori da irin turarukan nan designer, karan kanka fa kai fa za a fesawa a gidan nan fa ka ji daɗi a kowane lokaci. Kana kalle-kalle a waje, matanka ta gida ma ta fi wannan ta wajen nagarta da komai da in ka gyara ta za ka ga kamar ta zo sabuwar amarya. Akwai wata ce take gaya min wai sun samu matsala da mijinta, ya juya mata baya. Na ce game da me ya juya miki baya? Sai take ce min wai ai saboda kawai haka. Sai na ce dalilin me? Bata gaya min dalili ba. Kawai da na kalle yanayinta na ce ka ai ba dole ya juya miki baya ba, kina bar jikinki kyales kamar wata bora. Na tambaye ta kuno ne a gidanku, a wajen mai gidanku? Sai take ce min ai ita kaɗai ce. Ta ce haɓa ke kaɗai kuma ki zauna haka, wai yaran su biyar? Ce ba an zo wajen, ai ko yaran ki 10 ne, ke za ki ka incin kanki, ki ka darajar kanki da za ki ga namiji iya ƙaunar ki a kowane lokaci. Na san bai hana ki ci da sha da sutura ba. Ta ce eh. Ya ce to me yasa ba za ki gyara ba? Dan wasu abubuwa iya bata. To irin wannan dan abubuwan za ki dinga gyara jikinki. Yau ya kalle ki kin yi abinci, jikinki iya karni iya wari, ba dole ya juya kansa ba, ke kina can gefe iya can gefe. Amma in kika gyara shi iya jin kamshin wannan rahaman kamshin nan, ko saduwa yake da ke na jima'i, za ki ga iya jin wannan kamshin rahaman a tattare ki, har baya so ya rabu da ki. Me yasa ba za ki gyara ba? Mata kuna haƙuri, ya kamata ku ƙara haƙuri akan haƙurin da kuke yi. Wata rana sai labari, sai ka ga wani lokaci ya zama tarihi. Maza ya kamata yadda mata suke gyara jikinsu, za ka gansu neat, sun sha kwalliya, sun sa kaya mai kyau. Ya kamata mu ma mu dinga gyarawa, muna suna yaba mana a kowane lokaci. Wata mace tana baƙin ciki daga mijinta baya gyara jiki, baya yanda ta iya. Ga kuɗin a jikinsa da zai iya gyara, iya ƙyashi in ya gani kamar ya cire 10,000 ko 5,000, iya gani kamar ya ragu ne. Ya kamata kuma ku dinga gyara kamar yadda suke gyarawa, sai ka ga iya ƙara daraja a idon jama'a, kuma iya ƙara daraja a wajen kasuwancinsa. Sai ka ga iya kawo danƙon soyayya. Za ka ga wata mace ma ba za ta taɓa sha'awar wani ɗa namiji in ba mai gidanta ba. A kowane lokaci ko baka bata ko sisi, in zamantakewar rayuwar auren take buƙata, sai ka ga hankalinta a kwance, da ko ƙawayenta suka zo ko iyayenta suka zo, za su ga jikinta ma daban yake. Amma tana cikin ƙuncin rayuwa da ba kwa yaba a kowane lokaci. A duk zaran da suke da kuɗin su umma, in ba ka yaba sai ka ga jikinta yayi sanyi. Za ta ce kai a wannan mai gidan ma ai ba waye ba ne. Daga gyara ma in na yi na yi ga kaman ba da shi ma nake ba, ya ɗauke kai da irin abubuwa da sauransu. Mace sai kin zama karuwa da gaske a gidan mai gidanki, sai ki ga ana samun nutsuwa. Irin rangwatsa da irin sisinin da kuka saba haka za ku yi a gidanku. Kafin mai gida ya zo kin gyara gida, kin sa turaruka, ba bawaka ba malam, turarukan nan na wuta wallahi zai miki entertainment ɗin ɗa namiji a tattare da ke, ki ga kullum iya tare da ki. Da zaran ya zo a kasuwa in ya ji wannan bunƙasan turaren nan, kin turara jikinki, kin turara kayanki, kin yi tsugunnu, kin samu na fesawa, kin fesa, kin samu humuran nan ta sirri da in kika shafa ta a jikinki, wallahi da zaran ya zo ba zai dinga waye ce zai fita ko kallon bol ko irin wani zuwa wani waje hakan nan da sauransu ba. Saboda haka ga yanda mata za su dinga amfani da sabulun gyaran jiki, sabulun Dilka da Agapsol. Farko dai ga sabulun Dilka wanda zai gyara jikinki, kina ganin sa. Ga yanda za ku yi ku fara amfana da shi. Da farko in kika ɗiba sabulun nan kafin ki shiga gida ki je ki yi wanka, sai ki shafa shi a fuskanki, duka fuskanki da iya wuyanki. In yayi minti 5 sai ki je ki yi wanka da shi duka jikinki. In kika yi wanka da shi duka jikinki, washe gari sai ki ɗauko wannan Agopsol ɗin. Ba lalle da shi zaki amfani ba. Agopsol kun gan shi nan, shi kamar na ruwa yake, wanda zai sa kun gan sa nan yanda kika san ruwa yake haka ne. Kawai kina ɗiban sa, za ki ɗibe sa. Kawai kina ɗiban sa, kin gansa nan kamar ruwa yake, kamar ruwa yake, kin gansa nan. Za ki shafa shi duka jikinki, iya sa laushin jiki, ya sa irin tattaran tsufan nan. Kin san tattaran tsufa ba wai sai mace ta tsufa ba, Sanyi iyaka wannan matsalolin wannan abu. In kika shafa shi, kumfa ne da shi, iya da kumfa sosai. Akwai kuma mai wanda in kika fito daga wanka, kika wanke jikinki gaba ɗaya, sai ki ɗauko mai wanda yake ƙara zuƙo kyan mace, yake kawo nagartan mace. Kaman ga man da nake bayani nan ɗazu, wanda nake ce muku mace in kaman baka ce za ta dawo chocolate color, in mace fara ce za ta dawo kaman balarabiya. Akwai haɗi haɗin da muke yi wanda yake kawo nagarta, sai ki ga kin yi fresh, kin yi kyau sosai, shining zaki yi da kyalli kyalli, ya ƙara gyara ki, wanda zaki ga mai gidanki iya son ki a kowane lokaci, ba zai so rabuwa da ke ba. Mata, ku dinga gyara jikinku wanda za ku samu nagarta a tattare da ku. Mata ma'aurata wanda suke son nono su ya ƙara girma, saboda namiji a duniya iya so ya ga girman nono, ko iya sha sai ki ga iya jin nishaɗi a tattare da shi. Amma in ya kwanta kamar slippers, ya kamata ki dinga gyara shi, irin iya ɓata miki irin nan karwan nan a jikin nonon ki gaba ɗaya zai clear nashi. Bibbiyu ake sha, iya ƙara girman nono, ya ƙara nagartar da ke. Ko ya kanta kamar slippers, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai ya dago miki. A sati zaki ga nonon ki yanda zai fara kumbura, zaki ji yanda kike message, zaki ga nonon ki iya kumbura. Insha Allah rabbi, kina amfani da wannan abun zaki samu jin daɗi. Akwai na garinsa, amfani biyu yake a jikin mace, iya ƙara girman nono, iya ƙara hips. Akwai na shafawansa wanda zaki amfani da shi a sati 2 na baki, zaki ga inda zaki ɗebo martabanki da nagartanki a tattare da mai gidanki. Duk wannan abubuwan zaki ga ya daina borin kunya da irin walakanta ki da yake yi. Kin san namiji a duniya iya so ya kalla mace tana da girman nono, tana da hips. To in ba kwa gyarawa, shi yake kawo matsalolin nan. Zaki ga maza suna neman mace a waje, sai su kashe mata kuɗi iya adadin kuɗi, amma matansa ba zai iya gyara mata shi ba. Saboda haka ku dinga bibiya na a Auratayya TV, insha Allah rabbi za ku dinga samun nishadi iri daban-daban. Bari dai na barku a haka, ina muku fatan alheri.